Bismillahir Rahmanir Rahim. Wata Kishiyar, kashi na 59. Bashir. Yana iyaka bakin ƙoƙarinsa gurin ganin ya aiwatar da abin da Musa ya gaya masa. Doye da ya san zai shawo kan Ma'u yake yi, amma kamar wanda yake ƙara wutar fetur. Dama baya samun ta a waya, duk ubannin saƙon da yake tura mata kuwa ba ta taɓa maido masa da reply ko guda ɗaya. Ya rasa ta ina zai same ta su yi magana ta fahimta. Baya son zuwa gidanta tunda ta ce masa ba ta so. Amma dole ya zama mai gadin ƙarfi da yaji. Da wuri yanzu yake baro ofis ya zo kan layi ya kasa ya tsare. Amma ko sun haɗu wani shashasha take mai da shi, don daga gaisuwa ba ta ba shi damar su yi magana za ta wuce abinta. Abin na bala'in ce masa tuwo a ƙwarya, ga azumi yana ta gabatowa, baya so su yi azumi a wannan yanayi. Gidansa dama tuni ya fi ƙarfinsa, idan har yana son nutsuwa, to fa sai dai ya fita waje, don karaɗi da surutun a daka ɗaya ya ishe shi. Shi bata bar shi ba, ita ma Amiran da ke fama da kanta bata tsira ba, ga jaye-jayen magana da take ɗauko masa. Haka kawai sai ta wanke ƙafa ta shiga gidan maƙota, kuma in dai ta je sai ta takalo wani abin. Haka za a yi ta tarasa ana kawo masa ƙararta, sai dai ya ta aikin ba da haƙuri. Kusan sati ana wannan yanayi, rana yana zaune da daddare a ɗakinsa, haka kawai zuciyarsa ta ayyana masa kiran gwaggon su Ma'u. Na san tana so na da Ma'u, kuma ita kaɗai ce za ta fahimce ni a yanzu. In Allah ya taimake ni sai ta sha min kanta a sanyi komai ya daidaita. Ya faɗi a fili yana janyo waya cike da ƙwarin gwiwa, ya shiga kiran gwaggo. Sai da ta ɗan jima tana ringin kafin ta ɗaga da sallamarta. Suka gaisa yadda suka saba, yana tambayar ta jikin Baffa, ta ce da sauƙi. Kafin ita ma ta tambaye shi su Amira da yara, ya ce duk suna lafiya. Sai suka yi shiru gaba ɗaya. Lafiya Bashir, na ji ka yi shiru. Gwaggon ta katse masa shirin. Sai da ya haɗiye wani yawu, sannan ya gyara zaman sa ya sunkuya da kai kamar yana gabanta. Ya ce dama gwaggo na kira ne in ba da haƙuri. Wallahi nauyi da kunya ki yasa tun lokacin da abin na ya faru na kasa kiranki. Sai yanzu dai na daure na ce bari na kira. Yo in banda abinka Bashir, me abin ba da haƙuri kuma, kamar wanda ya aikata wani laifi. Shi zaman aure ai rai ne da shi, idan lokacin mutuwarsa ya kuma babu yadda aka iya, ko da dalili ko babu haka ana so ko ba a so za a rabu. Kar ka ji komai wallahi, Allah ya sa hakan shi ya fi alkhairi a gare mu baki ɗaya. Gwaggo ta faɗi a sake babu damuwar komai a tattare da ita. Cike da ƙarfin gwiwa Bashir ya shafa kai ya ce haka ne wallahi gwaggo. Duk abin da ma ya faru gwaggo laifina ne, kuma dai sharrin shaiɗan ne, amma yanzu na gane kuskure na, kuma Allah ya da hakan ba za ta sake faruwa ba. Ai ita dama rayuwa haƙuri ake, amma babu komai, ai koma dai laifin waye a ciki abu ya riga ya wuce, Allah yi wa kowa zaɓin alkhairi a gaba. Ai gwaggo alkhairin dai yana nan tare da mu, don insha Allahu za mu koma, kuma babu abin da zai sake faruwa a gaba sai alkhairi. Ba don ma wancan tsautsayin da ya faru ba ai da yanzu ma ta dawo ɗakinta, ƙila tana shirin haihuwa ko ma ta haihu. Amma yanzu muna saka ran in Allah ya da kafin azumi komai zai daidaita. Bashir ya sake faɗi da ƙarfin gwiwa. To, haka da sauri? Har kun daidaita kenan? Gwaggo ta tambaya cikin mamaki. Sai ya shafa kai kamar yana gaban ta ce, a'a, tukunna dai, kin san mutum ne ce akwai rikici ita ma wani lokacin. To har yanzu dai ina ta bata baki ne, amma ta ƙi ta bani dama. Sai dai na san idan aka ci gaba za ta haƙura, shi yasa ma na kira yanzu ko za a ɗan taimaka a saka baki, tunda tana jin maganar ku, ƙila ta fi saurin saukowa. Sai da Gwaggo ta ja ajiyar zuciya tana jinjina ƙarfin halin Bashir, kafin ta iya ce masa eh to, ai duk ɗa na gari da yake son ya ga daidai dole ya ji maganar iyayensa. Zancen mu saka baki kuma ai bata taso ba Bashir. Dan a yanzu addini da kansa ya bata damar zaɓa abin da take so, dan ta wuce budurwa bari a ce za a faɗa mata yadda za ta yi. Idan ta ga tana da sha'awar zama da kai, mu masu yi muku addu'a ne. Idan kuma ta ce a'a shi kenan, sai mu ce Allah ya zaɓa kowa rabansa na alkhairi. Yadda ka san ta saka guduma ta kwaɗe masa gwiwoyi haka ya ji. Duk ya rikice, har wata zufa tashin hankali na karyo masa. Cikin rawar murya ce gwaggo a ƙura kuma, don Allah a dai duba ko don darajar yaran nan gwaggo, bai kamata mu rabu ba. Yo Bashir manta kai da su sanda ka sake ta? Kuma ai duk cikinsu babu mai shan nono. Daidai da ‘yan biyu sun isa su riƙe kansu su zauna ba tare da uwarsu ba. Shekara 7 ai da yawa. Idan ma kuma kana ganin ba za ka iya riƙe su ba ne, sai ka kawo mana sunan. Dama kai ka damu da a baka ‘ya'yanka. Amma mu muna so za mu riƙe su. Allah ya raya har zuwa sanda za su mallaki hankulan kansu. Sannan dama ina so na kira ka akan zancen Farida. Kaga ita mace ce. To ina neman alfarmar ka bawa uwarta ita ta riƙe ta. Samarin kuma su zauna da kai shi kenan. A gaida matar gidan da yara sai an jima. Tana gama faɗa hakan ta kashe wayarta, bata ma ba shi damar sake wata magana ba.
Kamar wanda aka wa mutuwa haka ya zabga tagumi, tunda Gwaggo bata goya masa baya ba to ina zai kama. Asma'u. Sosai na dage da kai kukana da neman zaɓi zuwa ga sarkin sarakai. A wannan takin tsakanin Yusuf ɗin da Bashir, har na rasa wanda ya fi uzura a rayuwata. Dan yanzu Bashir ya dage da saƙon ban haƙuri da kalaman soyayya. Karo da karo sai ya turo min 20 a rana. Haka kiran waya sai dai na ta ganin miss call ɗinsa, tunda na yi blocking layinsa. Sai dai kawai na murmushi na share. Sauƙin da na samu da Yusuf tafiyar gaggawa da ta same shi zuwa ƙasar Turkiyya. Zai yi wata ɗaya don sai cikin azumi sannan zai dawo. Yanzu kamar sai nake jin zuciyata, duk wannan kunci da takura da nake ji da wata makauniyar soyayya yanzu ya yaye. Ina matsayin da zan iya karɓar kowane irin al'amari hannu biyu, ba ni da wata matsala tartibiya. Rayuwata kawai nake, a kullum kuma ina nanata addu'a neman zaɓin Allah a dukkanin lamurana ba tare da na gajiya ba. Shirye-shiryen shigowar watan Ramadan muka fara. Ana saura kwana 3 a ɗauki azumi, ranar da wuri na taso daga aiki, saboda ina so mu je mu yi siyayya abubuwan da ba mu da su. Sai da muka yi sallar magariba kafin muka fita. Na saka simple ɗin doguwar riga da hula, sai na yafa siririn mayafi a kaina. Muna tafi muna hira da Jafar da na ɗauka ya min rakiya. Yana ajiye mota ya juyo yana ce min, "La, mami, ga motar Abi. Shi ma ya zo siyayya, dama ɗazu da safe naje yana cewa Anta Amira wai ta list, ta ce wai sai dai su taho tare." Jafar, na hana ka wannan shegen surutun amma baka ji ko? Tambaya ka nai ko yaya? Na katse shi ina ƙoƙarin fita daga mota. Ya biyo bayana muka shiga supermarket ɗin. Kai tsaye gurin buhunhuna muka fara biyawa, dan akwai kunu da ƙosan sadaka da ake mana duk azumi sanda muna tare da Bashir. Wannan karan ma ba zan fasa ba. Dan har a Gombe ina so a yi, dan sosai na samu rarar kuɗin haya ta bana. An fitar da lissafin zakka da komai, amma duk da haka na samu kuɗi, har mamaki nake. To wai da duk ina suke shigewa da bana gane lissafin. Wake da gero sai fastan mai muka siya, na bar musu tunda motata ba za ta ɗauka ba, sa kawo mana gida. Sai muka wuce cikin kantin, muka yi abin da ya kai mu. Ina tafa ina amsa waya da Gogo ta kira ni. Albarka take ta saka min da addu'a fatan nasara da dacewa a duniya da lahira. Dan sai yau aka gaya mata batun umarar da na biya mata. Idan na je zan dage da yi miki addu'a Ma'u. Allah ya sa da an sallace ki fitar da miji ki aure, dan zama haka ba kimar mace bace sam. Ta faɗi. Ni kuma na maraice ina faɗin, kai Gogo, gaba ɗaya wata na nawa babu auren? Wata 5 ne fa, shine har zaki fara maganar na sake wani? Ni dai ba yanzu ba, dan ni makaranta ma zan koma na ƙaro karatu. Sanda mahaifinku ya mutu Allah ya ji kansa, watan mu biyu da fita ta kaba na ɗaura aure da Madubu, duk da shekaruna. Kuma ban yi auren don wata buƙata ko jin daɗi ba. A'a, na yi ne don samun lada da cika wasiyar mahaifinku. Sai ke yanzu da ƙuruce ki zaki ce ba za ki yi aure ba? Me kika ɗauki kanki ne Asma'u? Gaba ɗaya fa shekarunki 36 ne a duniya. Dan kin yi aure da wuri kin tara ‘ya'ya shine kike ɗaukar kanki kamar wata uwar mata ko me? A yanzu fa da akwai ‘yan mata sa'anninki da ma waɗanda suka girme ki, da ko auren fara ma ba su yi ba. Balantana ki cewa kin kai shekarun da maza ba za su so ki ba. Duk ina da labarin waɗanda suke son ki. Ba a rufe sati ba har nan yayanku ya rako wannan yaron Yusuf ya gaishe ni. Sannan a nan ma ɗan gurin Adda Sadiya ya yi wa yayanki Muslim magana. Shi ya dakatar da shi, shi ya sa ma biki ga ya zo ba, ko ya kira ki. To ki tsaye da hankalinki wallahi, daga nan zuwa a sallah ce ki fitar da miji, ko ki tattaro ki koma can gidanku ki zauna, don ba zan lamunci zamanki a bariki ke kaɗai ba babu aure. Sannan babu wani muharrami. Ke ko kunya ma ba kya ji yanzu a fara sallama da Amina, ke ga ki uwarta babu aure? Wa zai ɗauke ku da muhimmanci ma? Baki na turo, jin daga magana arziki ta koma faɗa. Jifa inda ta juye, wace Amina za a yi sallama da ita a yanzu fi sabilillahi? Ni da na san ma wannan magana za ta tayar min, da tun da ta kira na bata uzurin ina wani waje, idan na je gida na kira ta. Faɗan ta ci gaba da yi min, dan ita fa Gogo akwai mita in ta kama zance ɗaya. Daga ƙarshe ta rufe da zancen kwashe kayana na gidan Bashir na Gombe. Ko dai da Bashir ɗin kuka daidaita ne, na ga babu wanda ya maganar kwashe kaya. Ko kin ban masa ne ban sani ba. Dama cikin satin da ya wuce ya kira ni yana wasu soki burutsin banza, ni dai ban bashi fuska ba. Ta faɗi. Sai a sanan ma na tuna da ina da wasu kaya a gidan Bashir na Gombe. Cikin ƙaguwa kata kuma ɗaɗɗago da wata magana na ce za a kwashe Gogo. Kin ga ai ba mu zo gari ba, mukullin kuma yana nan tare da ni, shi yasa. Amma da mun zo hutun sallah an Allah ya da za a kwashe. To ya dai fi dan kar ma na ji wani zancen kome ko wani abu. In dai ba kuma haka Allah ya kaddaro ba, gara a yi addu'a Allah ya haɗa kowa da rabansa na alkhairi. Wani iri na ji, wato duk yadda take son Bashir yau da kanta take cewa babu zancen kome gidansa.
Lallai Bashir ya ɓata rawarsa da tsalle. Da haka muka yi sallama, Jafar ya ɗauki ƙatuwar trolley muka fara zuba kayan da muka zo siya. Can gurin da ake ajiye su nama muka ci karo da Bashir da Aliyu. Daga uban har ɗan kowa ya kalli gefe yana tura baki sama. Ko me suke jira oho? Ga dai trolley da suka fara zuba kayan nan a gabansu. Kallo ɗaya ne musu na mai da hankali na kan freezer na fara ciro abin da nake buƙata ina saka a cikin trolley. Gaba ɗaya hankali na ya tafi a abin da nake yi, sai jin magana ne daidai kunne na har sai da na tsorata na ɗago da sauri. Maka haɗa ido da Bashir da yake tsaye dab da ni. Me haka zaka tsorata ni? Na faɗi ina hararsa ƙasa-ƙasa. Sai ya mararece kamar wani yaro ya ce, Ma'u, me yasa baki amsa kirana? Idan na turo saƙo ma baki bani amsa. Me na yi miki dan Allah? Kallonsa ne tare da jan gajeren tsaki, sai kawai na juya ina cewa Jafar mu je. Idan suka bar gurin sai mu dawo. Dan Allah ki tsaya, kin ga mu ma shopping muka zo. Gaba ɗaya na manta abubuwan da kike siyowa, na taho da Aliyu ya ce shi ma bai sani ba. Bashir ya faɗi yana shan gabana. Sai na tsaya ina kallonsa, a raina na ce tunda ba kai kake siyowa ba ai dama ba za ka sani ba. Dan Allah Ma'u, ya katse min tunani kamar zai durƙusa min, tsabar yadda yake wani kwantar da murya. Ni mamaki ma yake bani. Wai Bashir, Bashir dai mai kamar boss, shi ne yake karya murya haka yana roƙona. Ashe dama ya iya? Ikon Allah. Ba tare da na kalle shi ba na ce me da me za ku siya? Duk abin da ya kamata na girki saboda azumi, banda kayan abinci da mai. Ya yi saurin bani amsa. Tare muka riƙa zagayawa, ina da list ɗina a kai, don haka komai na ɗauka sai Aliyu ya ɗaukar musu. Ina kallonsa sai ɓata rai yake. Haka tun da ya gaishe ni bai sake magana ba, kamar wanda aka yi wa dolen zuwa. Siyayya muka yi da yawan gaske, don dama ni ma abin da ya kawo ni kenan. Cefanenmu ya yi ƙasa sosai. Da muka je gurin biyan kuɗi na zaro ATM ɗina zan bayar, sai ya saurin tarewa ya miƙa nasa. Ban ja ba na mai da abina aljihu, tunda dama tare za mu ci da 'ya'yansa. Sai da aka loda mana kayan mu tsaf a mota, na kalle shi fuska a sake na ce baban Ali sai da safato, a gaida iyali, mun gode. Na kama murfin mota ta zan shiga, ya riƙe yana cewa don Allah ki unblocking ɗina. Kuma ko da wani layin na kira ki ba ta shiga. Ki taimaka ina so mu magana ne, tunda kin ce ba kya so na zo gida. To shikenan zan yi. Na faɗa ba wai don zan yi da gasken ba. A'a, dan kawai ya ƙyale ni in tafi. A tare muka jera ina gaba yana bayan mu har gida. Yana shiga na tarar da har an kawo mana kayan ɗinkin mu na sallah. Sai da muka gama jera siyayyar da muka yi kafin na fito da kayayyakin. Nawa ne da na Amna da Farida, ina dudduba na ce yaushe aka kawo kayan. Kuna fita ya zo, ya ce na su Aliyu sai wani satin za a kawo, wai bai gama waɗanda aka kai gaba ɗaya ba. Wani shegen les na ɗaga ina duba da mamaki, dan dai na san babu shi a kayan da na bayar ɗinkin. Sai na kalli Amna na ce wannan kamar ba namu ba. Ina ga Hassan ya rikice, ya sako mana kayan wasu. Miƙo mu wayata na kira shi na ji. Waya ta bani na shiga kiran Hassan Taylor. Sai da muka gaisa ya ce min na yi haƙuri bai haɗo da na mazan ba, ya bari ne sai ya gama duka, saboda na baya da Alhaji ya kai su ne ba a ƙarasa ba. Wani kaya aka sake kawowa kuma Hassan? Sannan na ga ƙari a kan namu. Ina ga fa na wasu ne ka haɗo mana da su. A Hajiya, duka Alhaji ne ya kawo su wancan satin ai. Ya bani amsa. Muka yi sallama ina ta mamakin wai Bashir ne ya kai. Ashe ya san shagon tela. Kai, abubuwan mamaki nasa dai suna da yawa. An kama azumin Ramadana. Yadda nake fita aiki na da a natse har na kama wasu ayyukan gida yana bani mamaki. Sai na tuna azumin da suka wuce. Tun bayan da na fara aiki haka nake fita hayyacina. Kafin sallah kuwa sai na zabga wata uwar rama saboda aikin gida da na ofis, ga Bashir da tsirfa kala-kala. Haka zan dawo ne ta ɗora tukwane ina saukewa, wannan karan ko Allah ya huta da ni. Ga Amna a gida, ga Baba Harira. Ita take zuwa da azumi take taya mu da aikin kunu da ƙosan sadaka. ‘Yar uwan mijin anti ce a nan Legas suke, ta haɗa ni da ita. Wannan karan matan ana saura sati ɗaya na kira ta. Ran da za a ɗauki azumi kuwa sai ga ta ta zo. Dama haka take zuwa. Sai za mu tafi Gombe sallah kafin ta tafi, shi yasa nake samun hutu. Dan kafin na tashi daga aiki na koma gida, sun gama haɗa mana komai na shan ruwa. Ranar Talata an kai azumi na 11, an shiga goma ta wuya in ji Hausawa. Ai kuwa dai ranar na ji wuya. Gashi aka yi sa'a ranar na ci uban aiki a ofis. Sai kusan ƙarfe 5:30 na kama hanyar gida. Ƙarshe ina shiga ana kwaɗa kiran sallah magariba. Na samu har an fitar da abincin sadaka can masallacin da ake kaiwa. Ga kayan shan ruwa nan da suka haɗa sun shimfiɗa babban leda cin abinci a ƙasa. Duka yara suna gidan, har da Aliyu yau, dan shi ma wani baƙin rai yake ji da shi.
Idan ya zo sau ɗayan nan muka gaisa ba na sake ganinsa, yana can gidansu yana neman fitinar kakarsu. Muna shan ruwa Yusuf ya kira ni. Ba mu jima muna magana ba muka yi sallama, yana ce da damun cewar duk buɗe bakin da zai yi sai ya kai sunana gurin Allah, ina dariya. Mun je sallah ashan muna dawowa na haɗu da Bashir da ya coge a ƙofar gidanmu. Da gani guduwa ya daga masallacin, da ana idarwa muka taho kafin maza su fara fitowa. Ma'udan Allah ki saurara za mu yi magana, ya faɗi yana matsowa inda nake. Baban Ali, an sha ruwa lafiya? Na faɗa fuska a sake ina harɗe hannuna a ƙirji. Sai ya shafa kansa yana cewa ba lafiya ba. A taƙaice ma ni ban sha ruwa ba. Amira ba ta da lafiya sosai, jikinta ya sake tashi. A duk kuma kin san bata iya irin abincin da nake ci ba. Ni duk ba nan ba ma Ma'u. Dan girman Allah, dan darajar wannan wata da muke ciki ki yi haƙuri mu koma a aurenmu. Wallahi na yi nadama duk abin da na aikata. Ki yi haƙuri. Kuskure ne kuma ba zan sake ba. Gaba ɗaya rayuwata ta su kurkuce, babu abin da nake ganewa Ma'u. Tun da kika tafi rabon da na yi bacci mai daɗi. A kullum cikin yunwa nake wuni. Daidai da ɗakina sai dai idan na gaji da kaina na gyara. Gaba ɗaya gidan ma ya hargitse, babu gyara babu ƙamshin ki Ma'u. Gaba ɗaya azumin nan da ake yi ɗore nake yi. Kuma idan an sha ruwa ma da kyan nake samun abin da zan iya ci. Wani lokacin ma sai yara sun tafi da abinci daga wurinki, shine nake samun wanda zan ɗan karya azumi na Ma'u. Amma ki dubi Allah ki dubi yaranmu. Kin ga irin rayuwar da suke tsakanin gidaje biyu. Bayan muna da damar da za mu zauna tare da su a wuri ɗaya. Na gaji da watan gaririyan nan Ma'u. Ina buƙatar ki a kusa da ni. Ki dawo ki tallafi rayuwata. Baki na buɗe kawai ina kallon sa. Shi ba Bashir ba ma shi da kunya wallahi. Wai na tallafi rayuwarsa. Wani baban Ali me kake nema da ni ne dan Allah? Saki na fa kai akan matarka saboda na ƙi na bar aiki na na koma gida ita da dawo kusa da kai. Ka ce na je na zauna da aikin. Ko ba haka muka yi ba? Me yasa baka duba ƴaƴan ba a lokacin da ka bani kwana ɗaya rak akan in bar maka gidanka? Zaka zuba amaryarka sababbin kaya. Me yasa baka duba makomarsu ba lokacin da ka zo har cikin gidana ka ci min mutunci? Ka ci wa ƴan uwana, ka ƙwace ƴaƴanka. Duk a sannan baka san za su riƙa yawo a tsakanin gidaje ba? Sai yanzu da ka sheƙa kaga babu riba, sannan zaka zo ka ce min wai kayi nadama? In yi haƙuri na koma gidanka? To bari ka ji. Na san me kake nufi. Ba wai kana bani haƙuri ba ne saboda kaya da kaya kuskure. A'a, kana yi ne saboda ka gaza samun yadda kake so a gidanka. Dama ka ai babban matsalarka a rayuwa cikinka ne. Ko da iya wannan aka barka dole ka shiga garari. Wato ga Asma'u Girkau ko? In dawo in ci gaba da dafa maka abinci kana ci tunda matarka ba ta yi. Ba rashin gyara ba, Allah ya sa bola gidanka zai zama, wannan ku ta shafa ba ni ba. Kuma daga yau zan jawa masu kawo maka abinci kunne. Wallahi ko yunwa za ta kashe ka sai dai ka mutu. Amma ba dai in dawo gidana in dafa maka abinci ba. Kai bari ma ka ji Bashir, daga rana irin ta yau, kan na sake ganin kafarka a ƙofar gidan nan. Idan ba haka ba na rantse da Allah sai na maka rashin mutuncin da ko a hanya muka haɗu da kai ba za ka min kallo bi ba. Ma'u fata kike min na mutu? Ke da kanki yau kike kira min mutuwa? Ya faɗi cikin mamaki har yana kama baki. Na galla masa harara dan da gaske na harzuka da wannan rashin hankali na Bashir. Na ce to ka mutu mana, ina ruwan wani, ina da asara ne? Me haɗina da kai? Ina ‘ya'ya ne. To Allah ba zai hana ni yadda zan riƙe su ba. In ka mutu matarka ne da ‘yan uwanka suka yi asara ba ni ba. Ka fita a harkata, aure ne da kai na gama ba zan kuma koma ba. Ka fita a rayuwata malam. Idan kuma dan kana gani na a kusa da gidanka ne yasa ka samu damar uzura a rayuwata, to sai in tashi. Dan ka san gurin zama a Lagos ba wahala zai mun ba. Yana gama faɗan hakan na wuce ciki na bar shi a tsaye kamar an dasa shi. Yana shiga na hau kan yarana da faɗa. Wallahi duk wanda ya sake ɗiban min abinci kai gidansa sai na ci ubansa. Kuma sai dai ya koma can ya riƙa ci. Na faɗi ina nuna su gaba ɗaya. To mami na sahur fa muke tafiya da shi. Jafar ya faɗi. Dama na san shi yake ɗiba. Ai kuwa na hayayyako masa ina cewa tunda ubanka ne ya siyo ya ajiye min ba dole ka riƙa ɗiba kana tafiya da shi ba. To bari ku ji, na shan ruwa ya isa, can ku ci na sahur a gidanku. Idan ba haka ba wannan ɗin ma wallahi za ku jawo in hana ku gaba ɗaya. Sai ku tattara ku koma can gidanku, kar wanda ya sake zuwa ya takura min a nan. Yanzu mami saboda kawai an kai wa babanmu abinci shine kike faɗa? Na ga wasu can ma zuwa suke kina dafa musu su tafi da shi. Shine babanmu zaki hana mu bashi? Aliyu ya faɗi yana ture kwanon gabansa. Sai na juya kansa a fusace na ce na hana! Idan kuma ka isa ka ɗiba ka kai masa ka ga yadda zan yi maganin duk wata fitsara da kake ji da ita. Saboda kaga kwana biyu ina ƙyale ka kana zuba iskancin da kaga dama ko? To mu zuba da kai. Ai ka san ni, ba kuma canzawa nai ba.
Sai ya miƙe fuskar nan kamar za ta fashe tsabar fushi ya nufi ƙofa. In na sake ganin ƙafarka a gidan nan sai na ɓata maka rai, uban 'yan baƙin zuciya kawai. Ba za a ba uban naka abincin ba, idan kun yi zuciya ku auro masa wadda za ta zo ta riƙa dafa masa. Na faɗi ina wucewa ɗakina. Do suka yi tsoro suna bina da kallo, ganin yadda na horance musu. Ina ciki aka ƙwanƙwasa na ba da izinin a shiga. Baba Harira ce ta samu kan kujerar da ke ɗakin ta zauna tana cewa ki yi haƙuri uwar ɗakina. Shi yaro ba a masa haka. Bai kamata ki riƙa masa haka akan ubansu ba, sai su ƙwallace ki. Bayan su ba za su gane abin da yake tsakaninku ba. Kin ga ban tsawaita da son jin dalilin mutuwar aurenku ba. Duk da na yi jimami ƙwarai, amma shi aure ana zaune lafiya ma in Allah ya kawo sai ki ga an rabu. Amma dan Allah ko ma menene, ki daina nuna a gabansu. Zancen abinci kuma uwata, ai sadaka ce, idan an bashi ba a faɗi ba. Baba Harira ki ƙyale wannan mutumin kawai. Ai ba shi kaɗai ba ne a gidan, da matarsa da kuma surukarsa. Me yasa ba za su dafa su bashi ba a can? Shi ne dan bashi da kunya har zai wani tare ne yana gaya min sai an kai daga nan yake ci? To wallahi kar ki sake bari su fita min da abinci. In dole sai sun yi sahur, su fito da asuba su zo nan su ci. Ganin da ta yi da gaske raina a ɓace yake ta tashi ta tafi tana ƙara nanata min na yi haƙuri. Na riƙa jan tsaki ni kaɗai. Na ma rasa takamaiman ɓacin ran nawa na menene. Cewar da yana koma gidansa ne ko kuwa wani abu ne daban. To fa. Masu saurare, kuna tunanin abin da nake tunani kuwa? Anya har yanzu ma uba ta son Bashir? Dan ni dai ina ga mace in dai ba son namiji take ba, ba za ta tsaya tana hana ɓaɓatun da tashi hankali ba. Kai, ashe da akwai sauran kallo. To ku dai ci gaba da kasancewa da ni domin jin yadda za ta kaya. Mun gode muku da jimirin saurare.